Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ine mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin juz'in ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda muke kiransa da suna Tafsirul Ushrul Akhir min Alƙur'anil Karim. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun kwana a gaɓa da ke magana akan tawakkali, wanda kuma mun ji ma'anarsa, mun ji kuma rabe-rabensa da kuma yadda al'amarin yake. Wadda insha Allahu ta'ala yau za mu tashi gaɓa ta gaba daga cikin ayyukan zuciya, shine godiya. Ma'ana godiya akan ni'imar da Allah ta'ala ya bawa, shi ma wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan zuciya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da karanta daidai da fahimtar daidai da kuma aikatawa daidai, ya kuma ba mu ikon ɗabbaƙawa a cikin waƙi'in rayuwarmu. Muna fatan alkhairi ga dukkanin jagororin wannan makaranta, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin darasin kai tsaye.
Tafsirin ushirin ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce daga cikin ayyukan zuciya akwai godiya. Ma'anar godiya shine bayyanar alama da tasirin ni'imar da Allah ya yi wa mutum a zuciyarsa ta hanyar imani, a kan harshensa ta hanyar cewa alhamdulillah, hakanan kuma a kan gabbai ta hanyar yin ibada. Idan mun fahimci wannan wato ma'anar, godiyan nan ta ƙunshi rukunai kamar guda uku kenan. Rukuni na farko, mutum mai imani akan cewa wannan ni'imar daga gurin Allah take, ma'ana zai tabbatar da wannan a cikin ƙoƙon zuciyarsa. Sannan rukuni na biyu, a ga bayyanar alamar hakan a harshensa, shine a ji mutum yana furta alhamdulillah, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah, tunda dai Allah ne ya aiko masa da wannan ni'ima ɗin. Sannan rukuni na uku kuma sai a ga gaɓoɓinsa suna aikata biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine cikar godiyarsa wa ita wannan ni'ima da Allah ta'ala ya masa. Ni'imomin Allah suna da yawa akan bawa, ba za su taɓa ƙididdiguwa ba. Akwai ni'ima ta lafiya, akwai ni'ima ta hankali, akwai ni'ima ta dukiya, akwai ni'ima ta ‘ya'ya, akwai ni'ima ta mata, akwai ni'ima ta abinci, akwai ni'ima ta zaman lafiya, akwai ni'ima ta ilimi. Dukkanin waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala yake wa bayi, to ya kamata bawa ya yi ƙoƙari ya dinga yi wa Allah biyayya a cikinsu. Wannan su ne rukunan guda uku na ita wannan godiya ɗin. Rukunan farko, kamar yadda muka yi bayani, mutum ya imani ya yarda cewa ba wayansa ne ko ƙarfinsa ko dabararsa ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Sannan na biyu kuma ya zamanto yana yawan furtawa a bakinsa cewa alhamdulillah. Na uku kuma a gani gaɓoɓinsa suna aikatawa ta hanyar yin ibada. Ibada anan ana magana akan ibadar godiya. Ita ibadar godiya ana yin ta ne saboda kasancewarta abar nema ce a karan kanta. Ibada ta godiya ana neman bawa yana yin ta a karan kanta. Yin ibada domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wannan abu ne wanda musulunci yake neman sa. Ita kuma ibadar haƙuri Ana yin ta ne a lokacin da wani abin farin ciki ya samu bawa. Shi kuma idan abin baƙin ciki ya samu bawa, ko wata rashin lafiya, ko wani abu saɓanin na alheri, to ana so ya zamanto ya yi haƙuri. Don haka ita kuma godiya ana yin ta ne a cikin zuci, sannan kuma ana yin ta a harshe, sannan kuma ana yin ta a gaɓɓai. Don haka abin da ake nufi da godiya a nan shi ne a yi amfani da ni'imar Allah wajen yi wa Allah ɗin biyayya da kuma ɗa'a. Allah Ubangiji, ka datar da mu da yin godiya da biyayya a gare ka a bisa dukkanin wata ni'ima da kai a gare mu. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen ita wannan gaɓa ta godiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da fahimtar daidai, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da wannan gaskiya da kuma ita godiya. Allah Ubangiji ya sa mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya Ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi a gaza min kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda sun zarce kowa.
Institute Abu Yasir.